Hello everyone, and welcome to Taswira TV Mathematics Lesson Program. Taswira TV Mathematics Lesson Program is a demystified mathematics lesson that is professionally designed to teach mathematics. Taswira TV Mathematics Lesson Program will be presented weekly on this channel with me, Faisal Ibrahim Kako. Let's talk about how Taswira TV Mathematics Lesson Program is designed. Jama'a, barkanku da kasancewa a shirin koyon ilimin lissafi wato mathematics na gidan talabijin ɗin Taswira. Shirin koyon ilimin lissafi wato mathematics na gidan talabijin ɗin Taswira shiri ne da aka yi amfani da ƙwarewa wurin shirya shi domin koyar da ilimin lissafi wato mathematics a sauƙaƙe ta gwari-gwari, ta hanyar gwari-gwari. Bari mu ji yadda aka shirya shi wannan shirin na koyar da ilimin lissafi wato mathematics. Taswira TV Mathematics Lesson Program will start with most basic mathematics. It will start with foundation topics of mathematics. Taswira TV Mathematics Lesson Program will always be taught in two languages, English and Hausa. We will always be starting with English and then Hausa language. Shirin koyar da ilimin lissafi wato mathematics na gidan talabijin ɗin Taswira zai fara ne da ilimin lissafi a matakin farko. Zai fara da darasi na ilimin lissafi a matakin farko. Shirin za a ringa gabatar da shi ne a yaruka guda biyu, Turanci da Hausa. Za a ringa farawa ne da yaren Turanci sannan kuma Hausa. I have been talking about mathematics, saying the word mathematics. Let's see what we mean by mathematics. Ina ta magana akan ilimin lissafi, mathematics kenan. To mu duba mu ga me ake nufi da mathematics.
Definition of mathematics. Mathematics is the science of numbers, quantities, shapes, and space. Fassarar ilimin lissafi. Ilimin lissafi ilimi ne na kimiyya na sarrafawa da auna adadi.
Why do we study mathematics? Why? Me yasa muke karanta ilimin lissafi, mathematics? Mene yasa? Briefly, the importance of mathematics. We can say mathematics plays a predominant role in our life and is an indispensable factor for the progress of our present day world. Mathematics is of great practical value in many professions. Amfanin ilimin lissafi a taƙaice za mu iya cewa yana taka rawar gani a ci gaban rayuwar da muke da ita yanzu. Ya kasance ginshiƙi na fannukan ilimi da dama a wannan duniyar da muke ciki yanzu. Many people fail mathematics.
They are afraid of mathematics. They fail it. We have to see why. Why? Mutane da yawa suna faɗuwa a ilimin mathematics, suna tsoron ilimin mathematics, sun ma tsane shi. To mene ya sa kuwa? Ya kamata mu gani mene ya sa. Let's see why. Bari mu ɗan duba mu gani menene. In the educational school system for teaching mathematics, some wrong syllabus are used for the wrong students. Some teachers, instead of discouraging their students to like mathematics, they use a poor method of teaching mathematics which discourages the student and makes them think they can learn mathematics. So there are problems from the method, educational method of teaching mathematics. And the next is the nature of mathematics. Mathematics has a nature that is different from the natures of other fields of study. For example, mathematics requires a lot of practice. It requires a lot of practice, a lot of practice. Mathematics can either be wrong or right. Wrong or right. There is no way you can argue in mathematics. But for example, some people may like other subjects, field of study that permits the use of argument. When they argue, it makes them believe that they are playing a role in that. But in mathematics, you don't argue. So this drives some people away. It requires a lot of practice. It requires a lot of practice. You can't just learn mathematics and be good at it without practice. And when you practice, you fail. You practice, you fail. You do this again and again and again. Then you started to see the taste, the good taste of mathematics. You started to become good at it, of course. And mathematics always requires foundation topics. Before you learn a new topic, you just can't start learning mathematics choosing any topic you like. Every topic or most mathematics topics are based on foundational topics. They have some other topics upon which understanding a certain topic is based on. Before you start mathematics, you need the foundation. You cannot just choose a chapter and start learning it. It always requires foundation. These are the problems why some people fail mathematics and they are also afraid of it, based on the nature of the mathematics. And lastly, problems from the students learning mathematics. Some students have negative attitude towards mathematics. Their perceptions on mathematics is negative. They think mathematics is difficult, it is not for me, it's for people with big brain, it's for special intelligent people. I can never be good at mathematics. Some people are lazy, to be honest. Mathematics requires hard work. It requires hard work. Some people are lazy. This is also a problem why people fail mathematics from based on the problems from the students. And also the potential of a person learning mathematics. Some people by nature Lack of practice. Lack of practice. Mathematics requires a lot of practice. So some people do not practice a lot. There's always been poor practice by students. You need to practice. Briefly, this are most of the reason why people fail mathematics. They hate it. They are afraid of it. To, mafi akasari abin da za mu faɗi dalilin da ya sa ɗalibai suke faɗuwa ilimin lissafi, suka tsane shi kuma suke tsoron shi shine, abu na farko, akwai matsala daga ɓangaren tsarin koyar da ilimin lissafin. Daga ɓangaren tsarin koyar da ilimin lissafi ana samun matsala daga malamai. Malamai ba sa ba da ƙarfin gwiwa ga ɗalibai, suna koyarwa ce ta hanyar da ake cire wa ɗalibi ƙarfin gwiwa, sai ɗalibi ya ji shi ai ba ma zai iya ba, ko ilimin lissafin ya fi ƙarfin shi. Kuma sannan ana amfani da darasin da bai dace ga ɗalibi ba, sai a ɗauko wani darasi wanda ba nashi ba ne. Misali, mutum ɗan koyo ne, sai a ɗauko darasi na can gaba a sa mai, maimakon a ba shi darasi na matakin farko. To akwai matsala daga fannin koyarwa. Sannan kuma sai abu na gaba shi ne, shi ma kanshi ilimin lissafin ilimi ne na musamman, yake da wasu tsarikaye a karan kanshi. Wannan yana ba da gudunmawa wurin faɗuwar lissafi. Misali, ba ilimi ba ne da kai tsaye in an koya ma shi ka iya shi, sai kana ta gwaji, abin da ake kira practice, sai kana ta gwaji, kana ta gwaji. Sai ka yi wani adadi na gwaji sannan sai ka fara gwadawa, sai ka fara samun ƙwarewa. Iyaka adadin gwaji da kake, iyaka adadin ƙwarewa da za ka yi. Sannan kuma ilimin lissafi ko daidai ko ba daidai ba, ɗayan biyun nan, ko daidai yake ko ba daidai ba, ba a fahimta da shi, ba a amfani da fahimtar mutum a ce ga fannin fahimtar mutum amsa kaza ɗaya ce, ga fannin fahimtar mutum amsa kaza haka take daban. Ma'ana duk inda aka je a duniya ɗaya a tara da ɗaya biyu ne. To sabida haka rashin wannan bambanci na kawo fahimce-fahimcen mutane, fahimtocin mutane sai yake kore wasu, domin in mutum zai ringa amfani da fahimtarsa zai ɗan ringa taka rawar gani yayin da yake shigo da ‘yan maganganu. To shi kai tsaye babu ƙarya, bari in muku a taƙaice, babu ƙarya a cikinsa, babu kokwanto a cikinsa, ballantana mutum ya shigo ya ɗan amfani da nashi ra'ayi. To, sannan kuma sai na uku, matsala daga ɓangaren su masu koyar ɗaliban, masu koyar ilimin lissafin kai, akwai ƙarancin gwaji. An ce ilimin lissafi yana buƙatar gwaji, akwai ƙarancin gwaji, ba sa gwaji. Sannan kuma da rashin saka ƙarfin gwiwa da mummunan kallo da suke wa ilimin mathematics. An ɗora wa mutane tunanin cewa ilimin lissafi mai wahala ne, sabida haka ba zan iya ba, ni lissafi mai wahala ne ba zan iya ba. Wannan tunanin ma yana ba su matsala, yana ba su matsala sosai da sosai. Rashin gwaji da rashin kyakkyawan tunani da suke yi wa ilimin lissafi. To a taƙaice dai kun ji wasu ko kuma in ce mafi akasari dalilan da suke sakawa ake gazawa a ilimin lissafi. With the problems we have mentioned that push people away from learning mathematics, that make them fail mathematics, they hate it, they are afraid of it. Taswira TV has solved those problems for you. We are here to solve the problems for you. We have solved it by bringing the Taswira TV mathematics lesson program. If you are afraid of mathematics, If you think mathematics is not for you, if you fail mathematics, that days are over. It is now time for you to start your new journey of learning mathematics. With this program, we will make you like mathematics. We will make you realize that mathematics is fun, is sweet. We will make you realize that mathematics is one of the sweetest subjects. You will like it. You will solve mathematics like eating noodles. You just have to be with us weekly on this program, Taswira TV Mathematics Lesson Program. Stay with us and watch the content of the program. Of course, mun fafaɗo dalilai da ya sa mafi akasari ake faɗuwa mathematics ko? Da matsalolin da ya sa mutane suka tsani ilimin lissafi, suke tsoron shi kuma suke faɗuwa. To amma kun san me? Gidan talabijin ɗin Taswira ta warware wannan matsalar. Ta kawo mafita ga mutane akan wannan matsalar ta hanyar ƙirƙiro wannan shirin na koyar da ilimin lissafi. Ta hanyar ƙirƙiro wannan shirin domin koyar da ilimin lissafi. Idan kana jin tsoron lissafi, idan kana faɗuwa, idan ba ka son shi, to ga dama ta zo yanzu. Za ka shiga sabuwar duniya ta son lissafi yanzu. Za ka ringa son shi. A wannan shirin za ka ga lissafi ashe abu ne mai daɗi, ashe ba abu ne wanda zan ringa jin tsoron shi ba. Like we told you, Taswira TV Mathematics Lesson Program starts with the most basic mathematics topics, which gives you the basic knowledge of mathematics. And everyone in this world needs the basic knowledge of mathematics in their life. A student needs the basic knowledge of mathematics in his field of study. Every student needs at least the basic knowledge of mathematics in their field of study. Or maybe you are a businessman. You need the basic knowledge of mathematics in your business, in most cases, to be carrying out simple calculations. Or maybe you have never ever been or maybe you have never ever even been to school before. But happily, Taswira TV Mathematics Lesson Program is helpful to you. Even if you have never ever been to school before, Taswira TV Mathematics Lesson Program can still give you the basic knowledge of mathematics. So everyone needs mathematics in their life, and Taswira TV Mathematics Lesson Program can give you that. You just have to be watching the program. We have demystified special professional method of teaching mathematics that everyone in the world can understand. Ku tuna, muka ce shirin koyon ilimin lissafi na gidan talabijin ɗin Taswira zai fara daga matakin farko ne na darasin mathematics. Saboda haka wannan zai ba mutane ilimin lissafi na matakin farko. Sabida haka shirin koyon ilimin lissafi na gidan talabijin ɗin Taswira zai ba wa mutane ilimin lissafi na matakin farko. Kowa yana buƙatar ilimin lissafi a rayuwar shi. Ɗan makaranta aƙalla yana buƙatar ilimin lissafi na matakin farko a fannin karatun shi. Kenan wannan shirin zai mai amfani. Za ta iya yiwuwa kai ɗan kasuwa ne, Kana buƙatar ilimin lissafi na matakin farko a harkarka na kasuwanci. A mafi akasarin harkokinka na kasuwanci za ka rinƙa gudanar da lissafi. To ga wannan shirin zai taimake ka. Kai, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, wannan shirin zai taimake ka. An tsara shi ne cikin hikima, cikin gwari-gwari domin koyar da ilimin lissafi. Sabida haka ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, wannan shirin zai baka ilimin lissafi na matakin farko. Kenan wannan shirin zai ba da ilimin lissafi ga mutane na matakin farko, domin kowa yana buƙatar ilimin lissafi. But before we go into the classroom and start learning mathematics, if it happens to be that you don't understand what we are teaching, do not give up. Do not think that you cannot learn mathematics. You will always have the chance to learn mathematics because Taswira TV Mathematics Lesson Program starts with the most basic. So do not give up. Do not give up. Keep watching. All you need to do is to watch, watch, watch again and again and again. You will understand it the way you should. Kafin mu tafi cikin aji domin fara koyon ilimin lissafin, akwai abu da nake so ku sani. Idan ya kasance ba ku fuskanci abin da muke koyarwa ba, to kada ka yi karaya. Kada ka zaci cewa ba za ka iya koyon ilimin lissafi ba, domin kana da damar koyon ilimin lissafi, sabida shirin koyar da ilimin lissafi na gidan talabijin ɗin Taswira ya fara daga matakin farko ne. Abin da ake buƙata shi ne kai ta kalla, kai ta kalla, kai ta kalla. Za ka tsinci kanka a matsayin wanda ya iya ilimin lissafi. Za ka iya ilimin lissafi. We are going to the classroom now. Za mu tafi ajin yanzu. So it is time. We are going to the classroom to start learning mathematics. To the classroom now to start learning mathematics. This is your journey to start learning mathematics. Remember, you should have confidence. Instead of thinking that mathematics is difficult for me, start thinking it can be easy for everyone and I can do it as far as I have done what I'm required to do. Stop being afraid of it. Put confidence. And also remember, you have to practice. You have to practice. We will be giving you work to practice. You have to practice. It is time. It is time. See you in classroom. Yanzu za mu tafi aji domin koyon lissafi. Lokacinki ko lokacinka yayi na koyon ilimin lissafi yanzu. Idan da kana jin tsoron shi, yanzu lokacin tunkarar shi yayi. Ka tuna, ka cire tsoron lissafi. A maimakon ka ringa ganin cewa ilimi ne na mai wahala ba na kowa ba, ka ringa ganin cewa ilimi ne wanda kowa zai iya yi in dai ya jajirce yacce aka ce ya jajirce. Sannan kuma ku tuna mun ce gwaji, shi ilimi ne da yake buƙatar gwaji. To za mu ringa ba da aiki da za a ringa gwadawa don koyo, sai ka ringa yi. Za mu tafi aji yanzu, sai mun gan ku a aji. I wish you the best of luck. Ina muku fatan alkhairi. Buɗe shi, buɗe window ɗin gun ya yi duhu. Kalla ni, a kakkai cutting, bashi, buɗe shi, ɗora zan. Bashi kawai ɗora zan. Yanzu bari ne wannan sai ka sa dutsen. Yauwa, ɗan sauri yana tafiya, director. Ɗan tsaya da Allah, zan yi magana. Motsin zai fito.
I wish you the best of luck. Ina muku fatan alkhairi. I wish you the best of luck. Ina muku fatan alkhairi. See you in classroom. Sai mun haɗu a aji. Hello everyone and welcome to Taswira TV Mathematics Lesson Program with me, Faisal Ibrahim Kako. This is episode 1 of the lesson program. Jama'a, barkanku da kasancewa a shirin koyon ilimin lissafi wato mathematics na gidan talabijin ɗin Taswira, wato Taswira TV Mathematics Lesson Program, tare da ni mai gabatarwa Faisal Ibrahim Kako. Wannan ne fanni na farko na karatun. Let's have a look at the topic for this episode. Mu kalli darasin na wannan satin kamar haka.
What you will be learning on this episode is numbers. Abin da za ku koya a wannan shafin shine lambobi.
After giving you the topic for the mathematics lesson program for this episode, we can start the lesson program. Bayan mun ba ku darasin na koyon ilimin lissafin na wannan fannin, za mu iya fara darasin. Welcome everyone to mathematics class. And here we are in the mathematics class. We told you mathematics is fun. Everyone can learn mathematics, and here we are in the mathematics class. We are starting today. I am going to prove it to you that mathematics is for everyone. You can learn mathematics. Okay. Barkanku da kasancewa da mu. Yanzu ga mu a ajin darasin lissafi. Mun faɗa muku lissafi abu ne mai daɗin yi, abu ne wanda ake yin shi cikin marmari. Kuma ga mu a cikin ajin lissafi, za mu fara shi yanzu. Kuma za mu ba ku mu nuna muku cewa wannan fa abun da gaske haƙiƙa abu ne mai daɗi, ba abun tsoro ba ne. We are going to show you that mathematics is nothing to be afraid of. So, numbers. Remember, this is the beginning of mathematics. We start from the most basic. Ku tuna, wannan ne farkon darasin lissafi. Yanzu mun fara farkon darasin lissafi. To a shirya. As from now on, you should be taking yourself as a mathematician. Always, always take yourself as a mathematician. This is your chance of learning mathematics. Ka ɗauki kanka daga yanzu a matsayin masanin lissafi. Wannan ce damar ka ta koyar lissafi. Ga ka ajin koyar lissafi.
If you are afraid of mathematics, this is the time to stop. This is a chance to stop. Idan kana tsoron lissafi, to wannan ce damar ka ta denawa. You are in a mathematics class. You are in a mathematics class. Kana ajin lissafi. We are going to start. Za mu fara yanzu. This is a big chance. This is brought to you by Taswira TV. Wannan darasin na musamman na koyar lissafi, gidan talabijin ɗin Taswira ce ta kawo muku shi. We will start with the simplest, the most basic part of mathematics. Za mu fara daga mafi sauƙi, matakin farko na ilimin lissafi. This is the most basic. Wannan ne matakin farko. If you cannot solve mathematics, idan baka iya mathematics ba, this is your chance. This is the beginning. We start from the beginning. Mun fara daga farko, saboda haka in baka iya ba, muna farko. What we start with is number. What we start with is numbers. What we start with is numbers. Abin da muka fara da shi shine number. Abin da muka fara da shi shine number. We are going to talk about number itself before even thinking of going to start carrying out the calculations. We are going to start with numbers before even thinking of starting with the steps in calculation. Za ma mu fara da number da kanta ma, ita kanta number, kafin ma mu fara tunanin ma tafiya gudanar da lissafin. Just number, ita kanta number. Is number not what we use in calculation? Ba number ce abin da muke amfani da ita calculation ba? To we start with numbers. Ita kanta number za mu fara da ita. Number. Zoom in, zoom in, zoom in. Number. Number. Numbers, numbers, numbers. This is the topic for the episode. Numbers. Numbers. Now let's see what are numbers. Let's see what are numbers. Yanzu bari mu ga menene lambobi, menene lambobi. Darasinmu na farko a shafin wannan zangon karatun kenan, lambobi. Bari mu ga menene lambobin. A number is an arithmetic quantity that is used to count, measure, level, and used in carrying out all other calculations. Muka ce lambobi adadi ne na lissafi da ake amfani da su gurin aunawa, ƙirgawa da gudanar da dukkan ragowar ayyuka na lissafi. So you can see numbers are the tools, are very handy tools in mathematics. They are the basis of mathematics. Kun ga kenan lambobi su ne sinadaran gudanar da lissafi. Su ne matakin farko na kayan aikin gudanar da lissafi. Okay? Good. Now, symbols.
For writing numbers. Yanzu alamomin rubuta lambobi. Symbols for writing numbers. Alamomin rubuta lambobi. We have just told you that numbers are the basis of mathematics. We have just told you that numbers are the basis of mathematics. But those numbers have symbols. Those numbers have symbols. And we use those symbols in manipulations or in carrying out calculations. Mun faɗa muku cewa lambobi su ne sinadaran gudanar da lissafi. Kuma su wa'annan lambobin suna da alamomi da ake musu, da kaga alama kaza ka san lamba kaza ce. To su za mu ba da yanzu. Those numbers, we told you that numbers are the basis of mathematics. And those numbers have symbols. Those numbers have symbols. Once you see a symbol for a number, you know the kind of quantity it is representing for that number. Da kaga alama ta number, to ka san adadin da take wakilta akan wannan number. There are many symbols for a given set of numbers in writing number. In a system for writing number, there are different set of symbols. Number can be written in Roman numeral, can be written in Arabic number. Lambobi, a tsarin rubuta lambobi, akwai ajujuwa daban-daban na gidan lambobi a tsarin rubuta lambobi. Akwai rubutu wanda ake kira na Roman numeral, akwai rubutu wanda ake kira na Arabic numbers. But the most commonly used symbol for numbers is Arabic numbers. The most commonly used symbols for writing numbers is Arabic number. Amma alama gama gari wadda aka fi amfani da ita gurin rubuta lambobi shi ake kira Arabic number. Alama gama gari wadda aka fi amfani da ita gurin rubuta lamba ita ake kira Arabic number. The most commonly used symbols for writing numbers is called Arabic numbers. The most commonly used symbols for writing numbers is called Arabic numbers. Alamomi gama gari wanda aka fi amfani da su wurin rubuta lambobi su ake kira Arabic numbers. Kalmomi gama gari wanda aka fi amfani da su gurin rubuta lambobi su ake kira Arabic numbers. Now let us write the symbols for the Arabic numbers. Yanzu mu rubuta alamomin su wa'annan Arabic numbers ɗin.
Those are the most commonly used symbols in writing number. Wa'annan su ne alamomi gama gari wanda aka fi amfani da su gurin rubuta alamar lamba. In our calculations, or in most of the calculation in the modern world we are today, we use Arabic numbers. So we will be using them in our mathematics lesson, and it's also the one most commonly used, if not all the time, in our present day world. Daga yanzu da su za mu ringa amfani gurin gudanar da lissafi, kuma dama mafi akasari, ko kuma in ce duka ma yanzu a duniyar mu ta yau, da su ake amfani wurin gudanar da lissafi. Although they were used, some of symbols were used in calculations many years ago, but now it is the Arabic number. Duk da cewar da wasu alamomin an yi amfani da su wurin gudanar da lissafi shekaru da dama da suka wuce, amma yanzu da Arabic number ake amfani. Okay. I am so sorry, class. We have to stop here. This is the end of the lesson program for this episode. What we have next is practice exercise. Remember, we told you mathematics always requires exercise for mastery. Masu kallonmu, a mana haƙuri, a nan za mu tsaya. Wannan shine ƙarshen shirin na wannan fannin. Yanzu abin da za mu ba ku shine aiki na gwaji. Ku tuna mun ce muku lissafi shi dole sai da aiki na gwaji sannan ake ƙwarewa. Welcome back. Remember, to learn mathematics, to learn how to solve mathematics, you always have to be doing a lot of practice, because mathematics always requires a lot of practice to achieve mastery. To, a tuna, idan kuna so ku iya lissafi, idan kuna so ku iya gudanar da ilimin lissafi, sai ana yin yawan aikin gwaji. Domin ilimin lissafi ilimi ne wanda kullum yake buƙatar yawaita aikin gwaji domin a ƙware. You can watch Taswira TV Mathematics Lesson Program on our social media handles. Za ku iya kallon shirin ilimin lissafi na gidan talabijin ɗin Taswira a shafukanmu na sada zumunta. Here they are, ga su kamar haka. On YouTube, Taswira TV. A YouTube, Taswira TV. Facebook, Twitter, Instagram, and the rest. Ga su da sauransu. Taswira TV Studio. You are watching Taswira TV Mathematics Lesson Program With me, Faisal Ibrahim Kako. Kuna sauraron shirin koyon ilimin lissafi na gidan talabijin ɗin Taswira tare da ni, Faisal Ibrahim Kako. See you on the next episode. Sai mun haɗu a fanni na gaba.